Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To. Mujtafa mai ɓaro.
Malam Rabiu Alkanawi.
A ba malami ba, ai malam da
Malam Rabiu Alkanawi, barka da warhaka.
Eh, an wuni lafiya, ya gida?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To, muna ɗan taɓawa.
Ya himma?
Alhamdulillah. A gurguje saboda lokaci. Kamar yadda na gaya ma, yadda ka faɗi.
Na'am.
Zan fara da ni, dan ni na ji kana yi.
Na'am.
Haka kuma har na ɗau waya na yi kiranka saboda yau ne ma da safe na ji wayar ku da wani.
Na'am.
Ko kai kai kiransa ko shi ya kiranka, ana cewa Ibn Taimiyya ya ce Allah yana sakkowa kamar yadda nake sakkowa.
Na'am.
Kan nuzuli haza. Wanda daman mun taɓa wannan da kai da kace mun Ibn Taimiyya yana kamanta Allah, ya ce Allah yana sakkowa kamar yadda yake sakkowa, shi ma ya sakko.
Na'am.
To a wannan lokaci na yi yunƙurin ka zo da littafin da Ibn Taimiyya ya faɗi wannan magana. To a lokacin da ikon Allah dai baka zo da littafin ba, ba zan maimaita abin da ya faru tsakanin ni da kai ba, saboda kada mu tsaya akan hanya ba mu shiga cikin abun ba. To yau kuma sai na ji kuwa ka zo da littafin da Ibn Taimiyya ya ce Allah yana sakkowa kamar yadda yake sakkowa, sai ya sakko daga matattakalan mumbari. To da haka ina ganin zan baka yanzu ka kawo wajen, sannan ni sai in
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على الفاتح الكاتم حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, Malam Sani Rabiu Alkanawi, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantar ta, alfarmashi na Rasulullah. To kamar yadda ka kira ni akan maganan da ne a cikin karatu na, misali ka ce kaji abin da na faɗa, ina tunanin shine cewa ne na gani a cikin littafi cewa Ibn Taymiyyah al-Harrani yana nuna irin tafiyar Allah. Ga nassin abin da na faɗa a cikin karatu na. Ibn Taymiyyah ranar Juma'a yana huɗu ba ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala yanzilu ila sama'i dunya kan zuri hadha thumma daraja darajatan fa arada alayya alimun malikiyyun faqihun fa qala kazzabta ya Ibn Taymiyyah ta'ala Allahu an zalika fa amara talamizahu fa darabuhu bin ni'al. Wannan shine nassin abin da na karanta kuma zan fassara ma al'umma. Ranar Juma'a Ibn Taymiyyah al-Harrani yana huɗu ba sai yake nuna irin tafiyar Allah, sai yake Allah yana saukowa zuwa saman duniya kamar yadda nake saukowa. Sai Ibn Taymiyyah sai ya nufi ya taku ɗaya daga kan mimbari ya sauko, sai yake haka Allah tabaraka wa ta'ala yake saukowa. To da wannan ne abin da muka karanta a cikin littattafai muke tabbatar da Ibn Taymiyyah mujassimi ne, yana yi ma Allah jiki. Kuma wannan magana ba ni na faɗe da ba sai kiro ta ne ba, ko ranar da ka ce mun fara magana da kai ban kawo ba, lokaci ne bai bamu ba. Ka kira ni ina uzuri, kuma ko kai ka kira na kira kana uzuri, za ka isar min da uzurinka. Kamar yadda ko wanda ya kira da kaji mun tattauna kan wannan kadda shi ya kira ni, kuma a ƙarshe da kanshi ya yi ma kanshi uzuri, ce ne mai uzuri zai je yi sallah, saboda rikirkicewa ma sallan ƙarfe 1 ne, amma ya ce yanzu ƙarfe 7:30, lokacin ƙarfe 12 ne ma bata ƙarasa ba. Kuma hakan ne ya karkada takalman sai ya ƙara da gudu. Wani ɗan Zamfara, ba ni na kira shi ba, shi ya kira ni. To idan ka duba cikin littafin Ibn Hajar al-Asqalani mai suna Ad-Durar Kamina, shafi na 154, Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo, Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo, yace annahu Ibn Taymiyya, lalle shi Ibn Taymiyya zakara hadisan nuzuli, ya ambata hadisin an-nuzul. Wani hadisi ne? Yanzu la rabbuna ila sama'i dunya. Lokacin da Ibn Taymiyya ya ambata wannan hadisi, Ibn Taymiyya anil minbari darajataini, sai Ibn Taymiyya sai ya sauko akan minbari, sai ya taku biyu, sai ya taku biyu. To daga wannan lokaci Ibn Taymiyyah ce fa qala kan nuzuli haza, kamar yadda nake saukowa wannan. Sai ya nuna. To daga nan fa nusiba ilayhi tajsim. Ibn Hajar al-Asqalani, babban malamin da na duniya, wanda duniya ta mufti al-muhaddis, shi ya kawo a cikin littafinsa ad-Durar al-Kamina. Ba malamin musta ba mai baro ta ba ne yi ƙoƙari ya danganta ma Ibn Taymiyyah wannan magana. A cikin littattafan malamai ne, a cikin littattafan malamai ne aka samu wannan. Ni na gani na karanta, kamar da ranar kace na kasa kawo littafi da faɗarsa, ai babu abin da zaka ji na faɗe shi wallahi malam Alkanawi da baki na face ina da hujja a ƙasa, sai dai lokacin hakan bai yi ba. Wannan kenan. Sannan idan ka duba a cikin littafin, amma wannan Ibn Hajar ya nakalto shi shi ma a cikin littafin Ibn Baduda, wanda asalin Ibn Baduda shine wanda ya nakalto wannan magana daga Ibn Taymiyyah, ma'ana ya samu wannan magana daga Ibn Taymiyyah. Idan aka ce magana, akwai alhadithu, akwai al'asar. Idan an ce akwai kuma al'akbar a ka'ida na ilimi, akwai at-tarik. Duka wa'annan musulunci na tafiya da su matuƙar sun inganta. To akwai abin da za a ce takarir ne, akwai abin da za a ce kaulin ne, akwai abin da za a ce fi'ilun ne. Shi Ibn Taymiyyah al-Harrani ganin shi aka yi ya aikata, kaga takarir kenan. Alhadisu ma ja'a min rasulullah min qawlin aw fi'lin aw taqririn, an gan shi ne ya aikata haka. To kaga tunda Ibn Taymiyyah ya san wannan abin kuskure ne, ai ba zai rubuta a cikin littafin shi ba. Amma san da ya aikata, wanda suka gan shi sun gan shi kuma sun riga sun nakalto maganar. To shi kuma tunda ya san kuskure yayi, ai ba zai rubuta shi a cikin littafin shi ba, tunda ba abin alkhairi yayi ba. To idan ka duba cikin littafin Al-Mushrif Al'am na Sheikh Muhammad Salih Al-Munjid, sunan littafin Al-Islam Jawabin wa Su'alu, in ka duba ƙarƙashin Al-Asma'u was Sifat, a ƙarƙashin wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, wanda Bukhari da Muslim suka fito da shi, suka fitar da shi, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu lailatin ila sama'i dunya, ubangijinmu yana saukowa kowane dare zuwa saman duniya, ina ya buƙa sulusul lailil akiri, lokacin da sulusun ƙarshe yake wanzuwa, ya kula man yad'uni fa astajib lahu, wa zai roƙi ni amsa masa, wa man yas'aluni fa u'tihi, wa zai roƙi ni in bashi, wa man yastaghfirni fa aghfir lahu, wa zai nemi gafara na in bashi. Shi ma ya fitar da wannan kissa wacce take tabbatar da cewa an danganta Ibn Taymiyyah mujassimun, ma'ana yana yi ma Allah subhanahu wa ta'ala asalin jiki. Shi Ibn Baduda shine wanda ranar Juma'a, a ranar Juma'a Ibn Baduda shine wanda ya je ainihin garin Damashq, ya ziyarta masallacin da Ibn Taymiyyah yake sallah, ya samu Ibn Taymiyyah al-Harrani yana huɗuba, sai ya ji wannan magana daga gare shi. To ga Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin littafinsa. Kuma abinda Ibn Baduda ya faɗa, ya girmama Ibn Taymiyyah, domin kada ma ka kawo ka ce akwai adawa tsakanin su. In akwai adawa ba zai faɗa ba. In ka duba cikin littafin ya kawo Tuhfatun Nazar fi Gara'ibil Amsar wa Ajaibil Asfar. Idan ka duba a cikin rihila nashi, shafi na 68, za ka ji inda shi Ibn Baduda ya yaba Ibn Taymiyyah.
Assalamu alaikum.
Wani aibinsa.
Eh.
Ya yabe shi, ya ce Ya kasance a Damashq.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Taymiyyah min kibarin fuqaha.
Assalamu alaikum.
Manyan manyan masu fiqh alhanabila wanda suke mazhabar Hanbaliya, taqiyuddini, mai tsoron addini Ibn Taymiyyah shine dan Taymiyyah. Illa an yafi aqalihi shay'an, sai dai a cikin hankalin Ibn Taymiyyah akwai tabuwa. Kaga na farko dai ya yabe shi, ya yabe shi, malami ne, malamin fiqh, mai tsoron Allah ne, amma Ibn Taymiyyah yana taɓin hankali. Ba ni na rubuta ba, ka duba cikin littafin za ka gani. To wataƙila lokacin da Ibn Taymiyyah ya faɗa wannan maganan, dan taɓin hankalin ya shafe shi ne ya faɗa, sai daga baya ya zo ya dawo cikin hankalinsa, shi yasa bai rubuta shi a cikin littafi ba. Za mu iya mai uzuri tun daga wanda suka yi zamani da shi suka gan shi sun tabbatar da cewa yana da taɓin hankali. Kuma ba wannan malami bane farko a cikin wanda suka yi zamani da Ibn Taymiyyah wanda ya fara tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah Yana da ainihin taɓin hankali. Idan ka duba Sheikh Abdullahi Al-Harari a cikin littafinsa Al-Maqalatu Sunniya fi Kashfi Dalalati Ahmad bin Taymiyya, shi ma ya kawo, shi ma yayi zamani da Ibn Taymiyya, kamar da Imam Dasti yayi zamani da Ibn Taymiyya, shi ma yayi zamani da Ibn Taymiyya. Ya kawo, ya tabbatar da cewa Ibn Taymiyya na da taɓin hankali. Ga ma abin da ya faɗa cikin littafin, ya ce fa hadhihi min ajaib Ibn Taymiyya. Wannan abubuwan daga cikin abubuwan ban mamaki na Ibn Taymiyya adallati ala katafat akali, wanda suke nuni a bisa wautan hankali Ibn Taymiyya, taɓin hankali Ibn Taymiyya. To kaga tunda su sun yi zamani da shi, za su iya tabbatarwa, saboda sun zauna tare da shi, sun ga yadda yake mu'amala, sun ga yadda yake kaiwa da kawowa, to za su iya tabbatar da cewa shi mai hankali ne ko ba mai hankali ba, domin me? Domin abokanan tattaunawar sa ne. Sannan kuma shi Ibn Baduda ya ci gaba da cewa, Ibn Baduda ya ce wa kuntu izza ka bi Damashq, lokacin da wannan abin ya faru.
Assalamu alaikum.
Ina Damashq.
Assalamu alaikum.
Lokacin da wannan abin ya faru ina Damashq.
Assalamu alaikum.
Yawmal juma'a.
Ai ka karanta nan.
Inda Ibn Taymiyya yake ranar Juma'a. Fa kana min jumlati kalamihi, yana daga cikin jumlan kalaman Ibn Taymiyya, anna qala, ya ce inna Allaha, lalle Allah, yanzilu ila sama'i duniya ko ila sama'i duniya, Allah yana sakkowa saman duniya, kan zuli kamar yadda nake sakkowa haka. Ibn Taymiyya.
Yadda nake sakkowa haka, wa nazala darajatan, sai ya sakko ya ɗan yi taku ɗaya haka, minal mimbari, daga mimbari, fa'aradahu, sai ya bujiro masa faqihun malikiyun, malamin fiqihu ba malike, yu'rafu bibni Zahara, wanda ake kiran shi da ɗan Zahara, shine ya bujiro wa Ibn Taymiyya, wa ankara ma takallama, sai ya musun abin da ya faɗa. To mu a nan ne muka tabbatar da cewa lallai wanda suka yi zamani da Ibn Taymiyya, abokanan shi, tsaroransa, su suka gan shi kuma su suka naƙalto. Kuma a ƙa'ida na ilimi, in dai babu ha'inci a cikin ilimi, ka san abin da ake cewa ƙaulun, fi'ilun, taƙarirun. Faɗan magana daban, aikata magana daban, a ga mutum yana aikata abu daban. Shi Ibn Taymiyya an gan shi ne ya faɗa wannan maganan. To tunda ya faɗe ta a bisa kuskure, ai ba zai kuma rubuta a cikin littafin shi ba. To amma abokanansa, sa'o'insa, su ne suka garsan da Ibn Taymiyya ya faɗa wannan magana. To amma kuma ku, a maimakon ya zamanta cewa ku rinka fito da irin wannan kurakurai na Ibn Taymiyya, sai ku rinka tsarkake shi. In kuskure ku fito ku gaya wa duniya Ibn Taymiyya yayi kuskure ne a wannan magana, tunda ƴan uwan abokanan zamanin sa, sau'insa sun tabbatar. To saboda haka nan ne inda ni Mujtaba Abdullahi Mai Ɓarota na ga inda asalin Ibn Taymiyya yake danganta ma Allah jiki. Bayan nan kuma, kamar yadda nake tabbatar maka da cewa Ibn Taymiyya mujassimi ne, idan ka duba cikin littafin Isbatul Hadd Lillah, ai ka ce in gama magana ta. Ban gama ba, sai dai kawai in baka dama. Ai na gaya maka, tunda ka ce ina guduwa yau daga nan har dare, in Allah ya so yadda mu je ko awa nawa ne, tunda ka ce ni ina guduwa, ni kuma na san in Allah ya yarda a cikin ku ban ga wanda zai sani gudu ba wallahi. Daga nan har dare yanzu na baka dama ka yi maganan ka. Wa alaikum salam, ka yi maganan ka, ina jin ka.
Sannan kuma idan kati na ya ƙare, ka hau ta wata, tunda da daman ka faɗi illa saboda bayan da za a yi ka ɗauka ne, shi yasa in ne kiran ka ta wata. To in kati na ya ƙare, ka hau ta wata, dan za ka samu tattaunawar adabaci.
Ina jin ka.
Samu kuma a yi na Wani Rafi Alkanawi a YouTube za ka ganta.
To ba damuwa.
Idan kati na ya ƙare, ina sanar da kai ka dawo ta wata.
To ba damuwa. A'a, ban gama ba. Ban gama ba. To, muna magana ne akan yi ma Allah jiki. Mun ce Ibn Taymiyyah mujassimi ne, yana yi ma Allah jiki. Akai muke magana. To idan ka duba cikin littafin Isbatul Hadd Lillah na Imam Dasti, Wanda yake cewa a cikin littafin mai suna Isbatul Hadi Lillah wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshihi. Ya kawo mutane 28 wanda suke ma Allah jiki. Sun tabbatar da Allah jiki ne. A cikin mutane 28 ɗin nan, a cikinsa akwai Ibn Taymiyya. In ka duba cikin littafin, shine jerin na mutane 21. Daga cikin mutanen da ya kawo wanda suke yi ma Allah jiki, Ibn Taymiyya Tilharani shine na 21. Akwai Abul Hasan al-Jazari, akwai Alqadi Abu Ya'ala. Kana ji na? Akwai Alqadi Abu Ya'ala, sannan akwai Abul Ala Hamazani, sannan akwai Abul Qasim Taimi, sannan akwai Ibn Zaguni, sannan akwai Addasti, shine na 20. Na 21 shine Shekul Islam Ibn Taymiyya, wanda suka yadda Allah jiki ne, Allah yana zaune, kalmar julusu, Allah yana zaune akan al'arshi, haka malamin ya kawo in ka duba cikin littafin Isbatul Haddi Lillah. To ga maganar Ibn Taymiyyah da take tabbatar da cewa Allah jiki ne. Zan karanta nassin maganar Ibn Taymiyyah. Nassin wa alaikum salam. Nace zan karanta nassin maganar Ibn Taymiyyah, malam Alkanawi. Kana ji na? To ai shine jiki, ai mu muna magana akan tajsimi ne, duk maudu'in ne, ban sauka a maudu'i ba. Ka tsaya mana. Ni ne yanzu bari ka ji Alkanawi, ni na yadda wallahi duk abin da kake so a ɗarika yau zan bashi kariya, a shirye nake. Na yadda duk abin da kake so, ba sai na shirya ba, kar ka ji tsoro, ba ko ina zan je ba, kan maganan za mu yi magana. Ita ce ka ba maganan kariya. Kai ba malami ba ne? Ba kana da awan mujahilai ba ne? To yanzu ka tsaya, kar ka gudu, kar kuma ka sauka akan maudu'i. Ni Mujtaba Abdullahi Mai Barota, duk abin da kake so a ɗariƙa yau ina zaune, gani na zauna, zan ba da kariya. Yanzu wannan muna magana kan tajisimi ne, zan faɗa maka maganar Ibnu Taymiyyah inda ya tabbatar da Allah jiki ne. Wancan daman ba tafiya ba ne, motsi, muka ce Allah na jiki. Yana yanzu Allah na sakkuwa irin dan adam, jiki kenan. Shine yanzu zan tabbatar maka. Wa alaikum salam. Ashe ka ji tsoro kenan. Ashe ka ji tsoro kenan. In ba tsoro ka ji baka tsaya mu tattauna. Duk shine ni kuma na baka dama, duk abin da kake so ka tambaye ni yau ka tambaye ni a ɗariƙa ko me shi. A'a. To ai maganar malamin ku zan karanta, gashi a gabana littafin, gashi. Gashi a gabana littafin, gashi nan. Gashi a gabana littafin, gashi nan, shi zan karanta. Akan tajisimi ne, sai ka tsaya gaba da kariya. Ban gane ina fada da ai yau kai baka kira ni da sanin safiya, ina bacci, kiran ka miss call 5 na gani. Kira biyar kai kake nema na, kaga ka shirya kenan kake nema na, ni ko ban shirya ba. Amma yanzu na yadda mu zauna kowane ɓangare. Yanzu ai tahaddi kake mun nake karewa, kamun ni in zo in maka tahaddi a cikin littattafan ku, in ka isa ka kare. Eh. Ban gane in ne sakkowa ba ne. Magana ne akan kana ana ma Allah jiki. Duk cikin magana ne, ka bari in yi karatu na. In na gama karatu nan ba za ka kare ba, shikenan jama'a sai su hukunci. A'a. Magana ne akan tajisimi, kuma da tajisimi da sakowa duk ɗaya ne. Yanzu na baka dama, na baka dama ba da kariya ga maganan, na baka dama yi maganar ka, ni zan baka dama ai, ni kuma duk inda kake so ka tambaye ni zan baka amsa. Amma ka sani akwai tahaddi ni ma wanda zan yi maka, kamar yadda ka yi mun ba tare da ka sanar da ni ba, sai yau ka yi mun tahaddi ake, ni ma akwai tahaddi da zan yi maka. Mu je, ina jin ka.
Ok, abin da na faɗi ya tabbata kenan, ka ruɗe don ka ga na sa a live. Yanzu dai kalmar abubuwan da ka yi magana a kai, tsaya mana, kai shiru mana. A
Ban ga mun kasa a live ba, amma ina jin da
kai shiru mana. Yanzu tsaya, assalamu alaikum. A yanzu ka gama maganar saukowar ko akwai saura? Cewa Allah yana saukowa, ka gama? A'a. To kawo.
Akwai saura da yawa ma, abubuwa da yawa ma.
Saukowa fa nake ce ma. Maganar saukowa akwai saura ko ka gama?
Yanzu ba muna ba kai magana.
To assalamu alaikum, to shikenan, babu matsala.
Yana ɗaukowa muke.
Zan yi ma, tsaya mana. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Shi ne nake so.
A yanzu ba matsala, tsaya mana. Kai illa ka kenan, hayaniya kake yi. Tsaya mana, hayaniya ai kake. Za a yi mu zo nan, za mu zo nan, amma ba na so ne mu ringa cakuɗa mu. Tsaya to, tsaya, tsaya. Assalamu alaikum. To ya yaka a yanzu zan ma wayansu 'yan tambayoyi cikin abin da ka karanto, sannan sai na kusa wa. Wato a cikin abin da ka karanto, shin ka littafi ɗaya wanda Ibn Taymiyya ya rubuta hakan a ciki ko baka kawo ba? Ina so ne saboda
Ai na riga na gama bayani, su mutane ai masu
A tambaya ne ma fa, tambaya ne ma. Ka littafi ɗaya da Ibn Taymiyya ya rubuta hakan ko baka ka ba? Tambaya ne ma kawai. Ka kawo?
Na kawo littattafai ma ga suna a gabana.
Na shi Ibn Taymiyya, na shi Ibn Taymiyya da ya rubuta, na shi Ibn Taymiyar da ya ce Allah yana sakkowa kamar yadda yake sakkowa, ka kawo ko baka ka ba?
Ina kawo maka Ibn Hajar. To yanzu ka kara magana Ibn Hajar.
Tsaya mana, zan zo wajen, zan zo wajen. Kana ji, ya kamata fa kaga da ka ce uwa kana neman gaskiya, to amma yadda kake yi sai in ga uwa ba neman gaskiya kake. Tsaya mana, ai tambaya ne ma.
Kuma gashi nan suna ta ganin da muna ganewa.
Tambaya ne ma fa. Cikin abin da ka kawo, Ibn Taymiyya ya ce Allah yana sakkowa kamar yadda yake sakkowa. Akwai littafin Ibn Taymiyya ɗaya da ka karanto ya faɗi hakan ko babu? Kawai tambayar da
Amma ɗalibai sun ke sun tabbatar an
A'a, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga, kaga, tsaya mana, tsaya mana.
Ake wancan da hankalin ne wannan, zaka yi amfani da falsafa ne.
Wala ba
Da hankalin jahilai.
Kaga, assalamu alaikum, kana ji? To in shiru nan da ya baka da amsa, tsaya mana. Ba wannan abin, zan zo wajen fa.
Annabi ya faɗa, annabi ya aikata.
An ga annabi yana yi.
Ina ganin hayaniya zai shi yasa ni ne na katse shi saboda na ga hayaniya zai baya so a gane.
To shi Ibn Taymiyya an gan shi ne, shi ya an tabbatar mai tunda ya san kuskure ya rubuta a cikin littafin, amma wanda suka gan shi sai suka Shi ne abin da nake so ka fahimta.
Abin da nake tambaye sa bai ba da amsa ba shine Abin da ya karanto.
Ya gudu. Alkanawi ya gudu.
Na ce masa akwai inda Ibn Taymiyya ya rubuta hakan cikin abin da ya karanto? Kawai amsa ya ce babu, wa'insu ne suka faɗi. Kawai shine abin da zai ce, amma yana tsoro. Sannan kuma akwai wani waje da yake faɗi wai Ibn Taymiyya da bai yadda da abun ba, da bai rubuta cikin littattafansa ba. Ya faɗi haka, wanda duk mai sauraro mai hankali ya ji kuma ya sani. Wai da Ibn Taymiyya bai yadda da hakan ba, da bai rubuta cikin littattafansa ba. Wannan shi ya ɗauke ni na yi masa wannan tambaya, amma ya tabbatar duk gaba ɗaya babu inda Ibn Taymiyya wato ya tabbatar da wannan abu cikin littattafansa. To zan ƙara kiransa sai na ɗora shi na kawo masa saɓanin haka cikin littattafan Ibn Taymiyya. Eh, zan ɗora shi. Amsar da zai ban kawai shine duk bai karanto littattafan Ibn Taymiyya ba kakaf, duk shirme ne. To ni kuma cikin littafin Ibn Taymiyya zan karanto saɓanin abin da ya faɗi, sannan sai in masa tambayoyi. Abin da ya sa na katse shi kenan, hayaniya yake. Amma zai dawo, ko ya haƙuri ya dawo. Assalamu alaikum. Eh, na yanke ka saboda na ga ine ma tambaya, amsar ka san amsa, amma kana ta karkacewa. Tambayar da nema na ce ma, shin ka karanto abubuwan da ka karanto cikin littafi ɗaya na Ibn Taymiyya? Ka ce a'a, ka ce amma wa'insu ne suka faɗi. Kawai abin da ya kamata ka ce kenan, amma sai ka ringa hayaniya. Yasa
Abin da nake so ka fuskanta shi ilimi ni ma ka saurare ni.
Tsaya mana.
Sallah ta ce ba fa ne jama'a na ji.
Kawai kana ji, tsaya mana. Yanzu fa ka fa gama bayanin ka fa, na kai wajen minti nawa a zaune.
To ya faɗa, mutum ya aikata, an ga mutum yana aikatawa. To shi Ibn Taymiyya ɓangaren takaririn ne ya faɗa, amma bai rubuta a littafin shi ba, amma wasu sun ga da ya faɗa. Shi ne amsa.
To yawa, to shikenan.
Ya faɗa, amma shi ne ya rubuta a littafin shi, amma wanda suka gani san da ya faɗa sun suka nakalto magana.
To zan
mutum da ya ba daga gaskiya har da Ibn Hajar al-Asqalani.
To zan yi ma wata tambaya.
To ina jin ka.
Eh, kai haƙuri saboda Eh, to ai ka ba da amsa, kowa ya ji.
Ni wannan shi ne amsa na.
Yanzu in wani ya manna ma wani abu, sai aka samu ka faɗi kishiyarsa, Ka'ida adalci na karatu, wanne za a ɗauka?
To yanzu ka kawo wanda ya kora wannan magana.
A'a, tsaya mana. A'a, ai sai ka bada amsa. Yaya kawai zan kawo? Ai sai ka bada amsa, kowa ya ji. Idan wani Sai fa ka bada amsa fa, sai fa ka bada amsa.
Ai wannan ba
A'a, sai ka bada amsa, sai ka bada amsa.
Yanzu ba sai ka zama
Kaga, sai fa ka bada amsa fa, sai fa ka bada amsa fa, sai fa ka bada amsa. Ba wai na kawo ba, zan karanto littafi, amma ina so ka sa kanka a cikin rami da kanka. Idan yanzu Tsaya mana.
Ai ko baka isa. Sai shiga ramin ba.
Eh, sai dai in baka son gaskiya.
Wallahi baka isa ba, wallahi.
Abin da yake faruwa, kana ji, tambayar da nake ma shine, idan wani ya manna ma wani abu, idan wani ya manna ma ai wani abu, sai kuma kai ka faɗi kishiyarsa.
Kawai ka kawo.
A'a, sai fa ka fa bada amsa fa, sai fa ka bada amsa. In wani ya manna ma abu.
Ba zan bayar ba. Kai ka kawo, kai ka kora wancan magana.
Kun ji jama'a, kana ji?
Kai ka kora wancan magana.
Jama'a, kun ji faɗinsa cewa Allah ya nuna mana gaskiya baya so ya ganta. Kuna ji?
Jama'a sun ji.
An yi tambaya ya bada amsa ya ƙi. To Ibn Taymiyya wannan abin ya kore shi da kansa. Kuma wato
To sai ka kawo, shi ke ne jama'a su fahimta.
Eh, ai na fi so da ka tabbatar, amma yanzu ma tunda ai kace in ka wanda ai ya kore, ka yadda idan aka samu sabanin haka cikin littattafan Ibn Taymiyya, waccan magana shirme ce, shara ce, ba za a yi amfani da ita ba, ka tabbatar da haka. To zan karanto ma wajen.
A ka kore, ka kore ai.
In ka tsaya mana, in shiru mana, kai shiru mana to ai.
Ibn Hajar za ka ji, Ibn Hajar za ka je.
Kaga, ba wannan magana, ba ruwana da wai magana wata shakhsiya, magana muke a mizani na karatu. Eh, a ma'auni muke yin magana. Tsaya, ba wannan magana. A yanzu ba zancen Shehu Tijjani ai muke ba, kai illarka kenan, ka ce kana son gaskiya. Amma ka yi wajen mintuna 20, na yi shiru na zauna fa, na bari ka gama. Yanzu ni tsoro kake ji in kai shiru zan dandaka ka ko me?
Wallahi tallahi da
To yi shiru, to kaka ƙara magana.
Ka bar magana.
To kaka ƙara magana.
Ba tsoro a tattare da mu, ka tambaye Musa dole sunna zai gaya maka. An masallaci nake bin shi, ka tambaye zai gaya maka. Shekara 20 baya, kai yanzu ka fara ai. Yanzu ne ka fara wannan muƙabala, ka tambaye Musa zai gaya maka, har masallaci nake bin shi, masallacin Yahaya As-Salafi. Ni nake bin shi, wallahi bai taɓa bina ba. Ka tambaye zai gaya.
Kaga ai tsaya, a yanzu ba wannan magana ai muke ba a yanzu, kana ji? A cikin littafin At-Tadmuriyya, a cikin littafin At-Tadmuriyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi sabanin wannan abu.
To yanzu za ka yi bayanin ilimi, amma da ka surutu da hayaniya, ka yi bayanin ilimi yanzu. Ni da na karar da kai ma yanzu kila ka karar da ni.
Wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi, ni baka karar da ni ba, dan duk maganar da kake faɗi wallahi na san da ita.
Inda ka san wannan magana ba ka kana musu a kai.
Ni ne ban san wannan magana ba. Ka je ka bibiyi karatuna na baya kafin yau ka ji, su masu sauraro sun ji na karanto wajen, na yi kuma rugu-rugu da wannan ai maganar. Shi yasa kafin ka na san inda za ka.
Ni ba wannan ba ni.
In shiru, kaga bau wannan maganar. A yanzu dai kun ji jama'a ya yadda, dan girman Allah kai shiru na gama.
A hannun abokin ka asalin sunna, zan koma asalin ɗari kashi. Yanzu na fito ni ma na zama asalin ɗari kashi. Dukkan ku wallahi tallahi daidai nake da ku. Mu je, ina jin ka, Sheikh Alkano Rabi'u Musa.
Ni ne, eh.
Mu je, ina jin ka.
Eh, lalle ka da suna na ma Rabi'u Musa. Lalle ko shi Alkano Rabi'u Musa. To ba matsala. Assalamu alaikum. Eh, babu matsala. Eh, har ma ka ma manta sunan nawa tun kafin na fara. Za ma ka manta ne yanzu. To a cikin littafin At-Tadmuriyya, tsaya mana kai shiru mana, kai illarka kenan. A cikin littafin At-Tadmuriyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, in ka duba cikin shafi na 43, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana akan wannan asali na biyu, yace al-asl sani al-qawlu fi sifati kal qawli fi At-Tadmuriyya, At-Tadmuriyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cikin shafi na 43, shafi na 43.
A cikin wani littafi?
Idan ma baka wannan ba, in ma baka ko an samu saɓanin shafi da yake ba littafi ne ma mai yawa ba, in ka duba cikin al-asl sani al-qawlu fi sifati kal qawlu fi dhati, cikin wannan ka'idar Ibn Taymiyyah yake cewa wa hadha yatabayyanu bil asli thani, yace wannan yana bayyana ne da asali na biyu. Ga asalin, yace wa huwa an yuqala, shine a ce Alqawlu fi sifati, magana cikin siffofin Allah, kal qawli fi zati, kaman magana ne cikin zatin Allah. Sai ce fa inna Allah, lallai Allah, laysa kamislihi shay'un. Yace babu wani abu da yake kwatankwacin sa, ba wani abu da yake misalin sa, inji Ibnu Taymiyya. Yace la fi zatihi, ko a cikin zatinsa babu abin da ya kama da Allah. Wala fi sifatihi, ko a cikin siffofinsa ba abin da ya kama da Allah. Wala fi af'alihi, ko a cikin ayyukansa ba wani aiki da bawa yake da shi da ya kama da aikin bawa. Kaga nan yanzu raddi ne ga abubuwan da ka karanto na shirme, cewa Ibnu Taymiyya ya ce Allah jiki ne, ya kamanta Allah da ɗayan adam. Ibnu Taymiyya ce fa inna Allah, lallai Allah, laisa kamislihi shay'un, ba wani abu da yake kamar misalinsa. Yace la fi zatihi, ko da a cikin zatinsa ne ba abin da ya kama da shi. Yace wala fi sifati, ko kuma a cikin siffofinsa ba abin da ya kama da shi. Yace wala fi af'ali. Ɗaya a yi shiru, kaga kakka yi min wannan, ni sai na karasa. Yace wala fi af'alihi, ko da a cikin ayyukansa. To yanzu duk wani wanda ya zo ya ce ma Ibnu Taymiyya ya kamanta siffarsa da siffar mutum, imma jahili imma dan son zuciya. Kuma a ka'ida ta karatu, idan wani ya faɗi wani abu a kanka sai aka ji ka faɗi kishiyarsa, in dai ba addinin 'yan ɗariƙa ba, addinin son zuciya, to dole za a ɗauki naka ne. Ko a cikin zantukanka ne aka samu ɗaya mafuhumi ne, aka samu ɗaya mantuƙi ne, a ƙa'ida na ilimi mantuq da shi za a yi amfani a ban mafuhumi a cikin mazantanka, ballantana ma na waninka. Ko a zancenka kai zance biyu, akwai mafhum akwai mantuq. Har suna da ƙa'ida suka ce la ibrata bil mafhumi inda mu'aradatil mantuqi. Ba a izina, ba a lura, ba a ɗaukan maganar da aka fahimta in ya ci karo da wata aka furta ƙarara. Dan an fahimci wani abu sai kai kuma ka furta saɓaninsa ƙarara, to ba a izina da wanda aka fahimta. To Ibnu Taymiyya ya ce Allah ba abin da yake kama da shi, ko da a zatinsa babu, ko da a siffofinsa babu, ko da a ayyukansa babu. To duk wani wanda ya zo ya ce ko ya fahimta ma a cikin zancen Ibnu Taymiyya, to za a bar wancan magana, za a ɗau na Ibnu Taymiyya, shine addinin adalci. Sai Ibnu Taymiyya sai ya ci gaba da magana, ya ce fa iza kana lahu zatun, ya ce idan ya kasance Allah yana da zati haƙiƙatan, a haƙiƙa, shi ma wannan za mu zo wanda yake kan layi, dan yana daga cikin jahilan da suke fassara da kalma haƙiƙatan da cewa irin namu, wanda shine magana na biyu. To Ibnu Taymiyya ya ce fa iza kana lahu zatun, ya ce idan ya kasance Allah yana da zati haƙiƙatan, a haƙiƙa, ma'anar a haƙiƙa akwai zatin, ba majazi ba ne, akwai shi haƙiƙatan. Yace to la tumathilu zawati, zatin Allah ɗin nan fa ba ta kama da sauran zatuttuka. Yace Allah yana da zati haƙiƙatan, amma me? La tumasilu zawati, ba ta kama da sauran zatuttuka. Mutane da wa'insu halittu duk sun shiga ciki. Da haka wani ya ce ma yana kamanta Allah da bawa, in ma jahili da kiki wanda baya iya karanta magana ya fahimta, in ma dan son zuciya. To sai Ibnu Taymiyya ya ci gaba da bayani, ya ce fazzatu, ita wannan zatin ta Allah, ya ce muttasifatun, mai siffantuwa ce, bi sifatin, da waɗansu siffofi, hakikatan, shine akwai su, ba wai babu su ba. Wannan raddi ne ga Jahamiyya. Su Jahamiyya suna korewa Allah siffofinsa, sai su ce Allah ya ambaci wani abu ne sai ya kiraye shi da wani suna, amma babu wannan abin, la wujuda lahu. Shine kalmar majazan kenan, haka suke cewa majaz ne kawai, khayal ne, wannan abun babu shi a hakika. To ahli sunna sai suke musu raddi, su ce hakikatan akwai abun, ba babu shi ba.
Ya ce to zatu, tsaya, a kaga sai na gama.
Wannan shine maudu'i da muke
Sai na gama, sai na gama tsatsaf. Za mu zo hau wajen. A'a, za mu zo hau wajen, wallahi duk wajen ne, ka tsaya, zan zo hau wajen. Sai ya ce fazatu tsoro kake ji?
Wannan ka Tattaunawa duk mai
A'a, tsaya mana. Wallahi ban fita ba. Gurin gashi zan zo wajen, zan zo wajen ai. Zan zo wajen. Zan zo wajen ai, zan zo wajen.
Ibn Taymiyyah, kuma cikin littafin Ibn Taymiyyah.
Cikin littafin ne fa, cikin fa littafin ne zan zo wajen, ka bari. Ga wajen a gaba ai, zan zo ai wajen, zan zo ai wajen. Me kake ciwo na baka na zuba ne? Wannan yanzu wata a'a, ban sauka ba.
Ka saba ka'ida ke.
Karatun na ɗauko shi ne daga farko, so kake na katse yanda kuke katsewa, sai ku tafi can ku ɗauko wani abu.
Daga farko.
Daga farkon aini na faro karatun. Wallahi kana ji, wallahi zan zo wajen. Da farko ne, wallahi daga farko na fara.
Kan ai ba sai ka bata mana lokaci.
A'a.
Yanke ka zo wajen.
A'a, ba zan yanke ba, sai na tafi da karatun step by step. Babu matsala, kana ji? To bashi na gama, bashi na gama, bashi na gama. Tsaya mana.
Ni ma sai in je.
Kana ji, bashi na gama, bashi na gama.
To in ka gama ɗaya da sharaɗi ni ma.
Sai a'a, ai yanzu kana ji, a yanzu kana ji, sai mun gama guda biyun nan. Ai da akwai kalma hakikatan. Wallahi yadda muka fara da kai sai mun gama. Sai mun gama tsatsaf. Ko me zaka kawo san ba za ka tsayar da ni a hanya ba, ka bar ni na karasa. Na ɗauko karatun ne daga farko.
Wato wannan falsafa zan da wannan.
To, Ibn Taymiyya ya ce fazzatu, ita wannan zatin, muttasifatun bi sifatin, tana siffantuwa da waɗansu siffofi, hakikatan, a hakika.
Ni na ce
Yace la tumasilu sifati sa'irin zawati. Ibn Taymiyya ya ce wa'annan siffofin ba sa kamantuwa da sauran siffofi na halitta. Sai Ibn Taymiyya ya ci gaba da bayani, ya ce fa iza qala sa'ilu, idan mai tambaya ya ce kaifa stawa alal arshi, yaya Allah ya daidaita akan al'arshi? Ibn Taymiyya ya ce qila lahu, a zan zo, wai kawai tsaya mana, zan zo wajen fa kalmar nuzul, wannan mas'alar zan zo gurin ta, ni ba irin ka ba ne. Wato wa wannan karatun da wallahi kaga, wallahi sai na ɗauko karatun na biyo shi daki daki.
Allah ya sa.
Wallahi sai na biyo karatun daki daki, ni ba irin ku ba ne. Eh, ba zan yanke masa ba, yanda ya faɗi haka daga farko na ɗauko, kuma sai na zo hau wajen. Sai ya ce idan mai tambaya ya ce kai fastawa alal arshi, yaya Allah ya daidaita akan al'arshi? Qila lahu, Ibn Taymiyya ya ce sai a ce da wannan mai tambayar, kama qala Rabi'atu wa Malikun wa ghayruhuma, kamar yanda Rabi'a ya faɗi da Imamu Malik da wa'insunsu, alistiwa'u ma'lumun, istiwa'i sanannen abu ne, an san ma'anarsa a Larabci. Wal kaifu majhulun, yaya Allah ya daidaita an jahilta. Wal imanu bihi wajibun, imani da Allah ya daidaita wajibi ne. Wasu'alu anil kayfiyati bid'atun. Ibn Taymiyya ya ce tambaya dangane da yanda Allah yayi istiwa'in kuma wannan bid'a ne. Wannan a shafi na 43 kenan a cikin littafin At-Tadmuriyya, shafi na 44 zan je. Sai ya ce li'annahu su'alun amma la ya'lamuhu al-basharu. Yace saboda wannan tambaya tambaya ce game da abin da mutum shi bai san shi ba, dan adam bai san shi ba. Sai ce wala yumkinuhumul ijabatu anhu. Sa'annan kuma 'yan adam ba za su iya ba da wannan amsar yanda Allah ya daidaita ba. Sai ce wa kazalika, ya ce hakan nan iza qala, idan mai tambaya ya ce, kaga as-sa'ilu kenan, kaga amfanin ɗauko karatun daga can, cewa wa kazalika iza qala, ya'ani bi zalika as-sa'il, yana nufin wancan mai tambaya da ya tambaya ya Allah yake, ya Allah ai ya daidaita. Kaga amfanin ɗauko karatun daga farko ko? Dan yanzu in ban ɗauko shi daga farko ba, wa kazalika iza qala, san baka san kowaye ba. Amma yanzu da yake ka karanta as-sa'ilu, to zaka gane cewa wai idza qala as-sa'ilu ne.
Ibn Taymiyya ya ce wa kazalika, hakan nan, idza qala, idan ya ce shi mai tambayar, kaifa yanzilu rabbuna ila sama'id dunya, ya Allah yake sakkowa zuwa saman duniya? Shine gurin da nace ka banni, saboda ka san a bayan marar ku ne, yasa baka so a ji na Ibn Taymiyya, saboda so kuke ta ƙarfi sai kun kafirta shi ƙarfi da yaji. To haka ya ce idan mai tambaya ya ce yaya Allah yake sakkowa zuwa saman duniya, Ibn Taymiyya ya ce qila lahu, sai a ce da mai tambayar, kaifa huwa, yaya Allah din shi yake? In mutum ya ce yaya Allah yake sakkowa, sai a ce masa yaya Allah din yake. Fa iza qala, idan mai tambayar ya ce ana la a'lamu kaifiyatahu, ni ban san kaifiyar yanda Allah ai yake ba. Qila lahu, Ibn Taymiyya ce sai a ce da shi, shi mai tambayar, wa nahnu, mu, la na'lamu kaifiyata nuzulihi. Hakan ma tunda kai baka san yanda ai yake ba, mu ma din nahanu, kai din dole ne ma ka shiga ciki. Bittifaqil ulama, in kai amfani da kalmar nahanu, farko kai ka shiga ciki ittifaqan qawlan wahidan. In ka ce nahanu, ka ce mu, to kai din ka shiga. Wanin ka nema shin hawa ne ya hada da kai? To shine nan kila za a ce zance guda biyu. Amma in mutum ya ce nahanu, shi ya shiga ciki qawlan wahidan bittifaqil ulama'i wal uqala'i siwal majani, sai dai in mahaukata. To Ibnu Taymiyya ya ce in mai tambaya ya ce yaya Allah yake saukowa, sai a ce da shi yaya Allah yake. Idan mai tambaya ya ce ni ban san yanda Allah yake ba, Ibnu Taymiyya ya ce kila lahu, sai a ce da shi wa nahnu, muma, la na'lamu kaifiyata nuzulihi, ba mu san yanda Allah din yake sauka ba. To yanzu Ibnu Taymiyya ga abin da ya faɗi. Duk abin da ka tattaro ka ringa kambamawa, Ibn Hajar ko kaza kaza wane ne, Ibn Batuta wane ne, duk shirme ne a karatu da jahilci da rashin fahimtar karatu da kuma son zuciya da rashin adalci. Tsaya mana sai na gama, ai ban karasa ba. Son zuciya ne tsantsa da jahilci da wauta. Ga mutum yanzu ya faɗa abu ya rubuta, saboda datti na bid'a ba za a ɗau maganarsa a kama shi da ita ba. Mu ai da muke kamo ku Shehu Tijjani muke cewa ya ce kuma mi na kadin abin. Wato ku Ibnu Taymiyya ya gagara ku kama shi da maganarsa. To Ibnu Taymiyya ga abin da ya ce, ya ce wa nahnu, muma, la na'lamu kayfiyata nuzulihi, ba mu san yanda Allah yake saukowa ba. Yace idil ilmu bi kayfiyati sifati yastalzimu al-ilma bi kayfiyati al-mawsufi. Ibn Taymiyya ya ce saboda sanin yanda siffa take yana lazimta a san yanda wanda aka siffanta yake. Wato in ka san yanda Allah yake saukowa, zai zama tilas ka san Allah din ai. In kuma baka san yanda Allah yake saukowa ba, to Allah ma baka san shi ba. Yace wa huwa far'un lahu, saboda shi wannan sanin siffar reshe ne na sanin shi zatin. Shi yasa ka wannan ka'idar ta biyun shine alqawlu fi sifati kal qawlu fi zati din ai. Saboda in ka ce ka san yanda Allah yake sakowa, to ka san Allah kenan, saboda alqawlu fi sifati kal qawli fi zati din ai. Sai ya ce idil ilmu bi kayfiyati sifati, saboda sanin yanda siffa take yastalzimul ilma, yana tilastawa a san bi kayfiyatil mawsufi, da yanda wanda aka siffanta yake. Sai ce wa huwa fardun lahu, saboda shi wannan sanin yanda siffar take, sanin wanda aka siffanta reshe ne na sanin Allah. In ka san yanda Allah ke sakowa, to wani ɓangare ka sani na zatin Allah kenan. Yace wa tabi'un lahu, ai ya ce wannan abin yana mai bibiyar zatin Allah ne, siffar Allah tana bin zatin Allah ne. Sai ya ce fa kaifa, inji Ibnu Taymiyya, ya ce fa kaifa tutalibuni Bil ilmi bi kayfiyati sam'ihi, to yaya zaka neme ni ka ce in gaya ma yanda Allah yake ji? Wa basarihi, yaya zaka neme ni, in ji Ibn Taymiyya, ka tambaye ni ka ce yaya Allah yake gani? Wa taklimihi, da maganar Allah, yaya zaka neme ni ka ce yaya Allah yake magana? Sai ce wa nuzulihi, shine muhallin shahid. Yaya zaka neme ni ka ce wai Allah maɗaukacin sarki yaya yake sakkowa? Wastiwa'ihi, da daidaiton Allah, yaya zaka neme ni ka ce in gaya ma yanda Allah ya daidaita, yanda Allah yake sakkowa, wa anta, kai ɗin, la ta'lamu kaifiyata zatihi, kai baka san yanda zatin Allah ɗin ai yake ba. To wannan shine abin da na karanto. Yanzu duk mutumin da ya bar wannan abu na Ibn Taymiyya ya kama wancan, in ma jahili bai san Ibn Taymiyya ya yi wannan magana ba, galiban kuma jahilan ɗariƙa wanda prof ya turo su suke barna. Wani ma bai taɓa shafa littafin Ibn Taymiyya ba, jahili ne tsantsa, ni duhu ne yake dukan duhu, duhun duhu ne, daƙiƙi ne kawai, ji yake an rubuta irin yadda wannan ya kawo, ai Ibn Batuta ya ce, ai wane ya ci, irin su ne. Sai su su ɗauko su ce wai dole sai sun lakkana wa Ibn Taymiyya, bayan kuma a cikin littafinsa gashi mun karanto sabanin abin da aka faɗi. Yanzu tunda ka ce ana neman gaskiya, ka ce kai ma ka bugo ne, tsaya mana, tsaya, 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 eh, ba matsala, zan baka, amma akwai wata nukuta wacce take wato, tsaya mana, tsaya mana, sai na gaya ma, ai sai ne ma talhisi yanda kai kake sauka da kan topic. Tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana. Kaga zan fa katse ka in yi magana. Kai fa sai da na ringa tambayar ka, ka gama, ka gama, amma yanzu kai ne yanzu kake tattare ni. Ni fa cewa na ringa ma ka gama, ka gama, kai ne yanzu kuma kake tare. Tsaya, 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 ina zuwa. Tsaya, ina zuwa, tsaya, ina zuwa.
Ni ma ai kai magana.
Ka tsaya, ina zuwa. Zan yi talhisin abin da na karanto ne. Ba matsala, babu matsala, amma zan yi talhisi ne. Ko shi ma kan na yi.
Za ka yi mene?
Zan yi talhisi ne. Zan ɗora hannunka a gurin wajen istidlali, ko shi ba a yi?
To ai da ka bari.
Ba a haka. Ko malamai in suka yi istidlali da aya, sukan kawo wajen istidlali. Kai ba kana cewa ɗalibi ba ne?
A cikin shi zan yi magana.
Kai ba kana cewa ɗalibi ba ne kai? Ko malamai suka kawo aya, sai sun kawo wajen istidlali.
A wurin ɗariƙa, kana jira, a wurin ɗariƙa ni ɗalibi ne, amma a wurin izala ni shehu malami ne. Ai a wurin ɗan ɗariƙa ni ɗalibi ne, amma a wurin ku ni shehu malami ne, shehu ma.
Eh, shehun jahilai ko? Shehun jahilai ko?
Ban gane shehun jahilai ba, jahili zai
Ba matsala. Assalamu alaikum. Tsaya, tsaya, tsaya na gama.
Karatu ya barka.
Ka tsaya na gama. Kana ɗauke mana wannan, ana ci min kati, kana ɗauke mu da surutu. Mu tafi gurin karatu.
Yanzu ka san ana cikin kati, za ka gudu kenan. Ai ina da ganin haka.
Tsaya, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
A cikin littafin Cikin littafin Ibn Taymiyyah.
Ka tsaya na gama. Tsaya, tsaya in gama mana. Ka tsaya na gama, ka tsaya na gama.
Ba za a ji ta wal madani sai a wurin mahaukata.
Ka tsaya na gama, ka tsaya na gama.
Ka kawo wal madani.
Ka tsaya na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga yanzu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ka tsaya mu mana wai na gama. Zan fa sauke ka fa, zan fa sauke ka.
Wal madani.